Akwai wani bawan Allah shi ma ya zo da tambayar shi.
Na'am.
Ya ce, "Malam, na ji wani malami ya ce
Na'am.
Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a cikin Alkur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi suna ashara shaharan fi kitabillahi.
Na'am.
To ya ce wannan kitabillahin, malamin ya ce ai shi wannan ba Alkur'ani ba ne.
Na'am.
Hadisai suka yi wannan bayanin.
Na'am.
Hadisin Bukhari da Muslim su suka yi bayani akan wannan, saboda haka babu wannan bayanin a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Ya ce to malam, ina son a warware man wannan al'amari ya aiki.
Wato yana nufin kitaban lahi ɗin nan, fi kitabin lahi da aka ce, to shi kitabun lahi ɗin nan hadisi ne.
Hadisi ne. In ji malamin.
In ji shi malamin. Na gane. So kenan shubha ce ya zo da ita. Yana nufin kenan kamar yadda ake kiran Qur'ani kitabullahi, littafin Allah. Kenan shi ma hadisi kitabullahi ne, saboda shi ya ce inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shahran fi kitabillahi.
Kitabillahin nan.
Yau wannan littafin Allah to hadisi ne kenan.
Wai Hadisi ne.
Tunda a ganin shi cewa adadin watannin ba Qur'ani ba ne yayi bayanin shi.
Guda 12 ba.
Guda 12 ba Qur'ani ba ne yayi bayani, in na fahimci tambaye.
Haka yake.
Ya ce hadisai ne suka yi wannan bayanin, kenan wannan kitabin lahin hadisai ne kenan A fahimta shi.
kuwa.
Eh, wannan rashin sanin Qur'ani duka ne.
Gaskiya ne.
Akwai wanda zai zama Qur'ani rabi ya sani. In ya zama rabi ya sani, to iya rabin da ya sani ai shi zai faɗi.
Gaskiya ne.
Ai shi kitabin lahi duniya ake nufi a nan. Duniya ce ake nufi, ba wani abu ne kitabun lahi a nan. Ai Qur'ani ya maka wannan bayanin a wata sura.
Gaskiya ne.
Da aka ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghaira sa'a kazalika kanu yufakun. Wato ranar da alkiyama za ta tsaya, masu laihi za su yi rantsuwa su ce ai ba mu zanna duniya ba sai awa ɗaya, ma labisu, ba mu zanna duniya ba ghaira sa'a, in ba awa ɗaya ba.
Ƙwarai ko.
Allah ce kazalika kanu yufakuna, kama haka ake karkatar da su. Wa qala allazina utul ilma wal imana, sai waɗanda aka ba ilimi da imani ran nan za su ce a'a, ba ku sani ba ne, laqad labistum fi kitabillahi, kun zanna cikin duniya ila yawmil ba'th, zuwa ranar tashin alkiyama. Fa hadha yawmul ba'th, yanzu wannan ranar tashin alkiyama ce.
Ƙwarai kuwa.
Walakin kun da aka ce wa qala allazina utul ilma wal imana, da aka ce laqad labistum fi kitabillahi, kun zanna cikin Qur'ani ne ko cikin hadisi kuka zama?
Duniya ne.
Cikin duniya ne, to shine kitabillahi a nan ai.
Gaskiya ne ka.
To shine nan aka ce inna iddata shuhuri indallahi, ƙididdigar watanni a wurin Allah, indallahi, sai aka ce ashara shaharan, watanni 12 ne, fi kitabillahi, cikin duniya.
Oh, gaskiya ne.
Ko ba nan duniya suke ba?
Haka suke.
Watannin.
Kuma lissafin ma na ake shi.
Na ake yin shi.
Lissafin Allah ba haka yake.
Ashara shaharan fi kitabillahi.
Ƙwarai ko.
Watanni 12 ne a nan cikin duniya. Min ha arba'atun hurum, cikin su akwai masu alfarma guda huɗu. Allah kai mu kan sure, za mu je kan ai suratul Tauba ce ko?
Ƙwarai kuwa.
Muna nan kusa ai. Za mu tadda sure, za a yi mata tsagar rama ai.
Ai yanzu ma malam an yi tsagar rame.
An yi ta ko?
Kitabin lahin na ya hito.
Ya yi to.
Ƙwarai kuwa.
Ka san rashin sanin Qur'ani duka.